ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu, yau muna 9 watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 26 ga watan 2, 2026. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 275. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya mana bayani dalla-dalla, filla-filla dangane ga hukuncin bayar da taimako da sadaka da ciyarwa da amfani da dukiya wajen kafa addini da amfani da dukiya wajen taimakawa bayan Allah, kuma ya mana bayani akan rukunan sadaka da ciyarwar nan guda biyar, ya gaya mana shi kansa mai bayarwar wanda ya mallaki dukiyar, wanda Allah ta'ala ya kasa mana su kashi-kashi. Daga ciki akwai wanda yake ba da dukiyarsa da ikhlasi don Allah, kuma ya bayar daga halal, kuma ya bayar da mai kyau. Wannan shi Allah ya fi so, saboda ya cika sharaɗin ya nemi halal, kuma ya ɗauko daga cikin halal ɗin, kuma ya ba da mai kyau, kuma ya yi don Allah. Sannan kashi na biyu, wanda yake bayar da sadaka ko kyauta ko sadaka ko ciyarwa ta hanyar yin gori ga wanda ya bawa, da cutar da wanda ya bawa ɗin, da kuma yin riya don mutane su gani su yaba masa. Kashi na uku kuma ya gaya mana waɗanda shi kuma zai yi kyautar, zai yi sadaka, zai alherin, amma yi ta sai ɗauki gurɓatacce, ya ɗauki mara kyau, ya ɗauki gwalagwaji, ya ɗauki ruɓaɓɓe, ya ɗauki wato mara kyau ya bayar. Sannan kuma Allah ta'ala gaya mana wanda kwata-kwata ma shaidan ya riga ya rufe masa ido, ya rufe masa zuciya, ya tsorata shi, ya saya masa kwaɗayin kuɗi da son kuɗi, ba zai iya ɗaukan wani abu ya bayar don taimakawa addinin Allah ko don taimakon bayin Allah da ayyukan jin kai da tausayi da rahama ba. To sannan Allah ta'ala ya gaya mana kuma masu karɓa, su ma ya kasa su kashi-kashi. Daga ciki akwai waɗanda talaucinsu ya bayyana a fili, rashinsu ya bayyana a fili, an gani a jikinsu ko a rigarsu ko a fuskarsu ko a yanayin rayuwarsu ta yau da gobe, ya bayyana lalle suna buƙatar agajin gaggawa da taimakon gaggawa. Da ka gansu ka ga mabukata, da ka gansu ka ga marasa shi, da ka gansu ka ga masu buƙatar taimako. Don haka wannan Allah ta'ala ya nemi su ma a basu. Sannan akwai waɗanda ba su bayyana kansu a matsayin masu buƙata ba, rigarsu mai kyau ce, jikinsu bulbul, amma suna da buƙatu masu yawa waɗanda ma watakila sun fi na waɗanda talaucin nasu ya bayyana a fili. To su ma Allah ya siffanta su da siffofi guda shida, kuma ya ce lalle su ma a binciko su a ba su wannan wato kyauta ko ciyarwa ko taimako da abin da za a ba su. Sannan sai Allah ta'ala kuma ya gaya mana hanyar da za a bayar da lokacin da za a bayar. Ya yabi masu bayyana sadaka, ya yabi masu ɓoyewa. Sannan kuma ya zo ya gaya mana cewa ciyarwa takan iya zama da daddare ko ta zama da rana ko kuma ta zama a ɓoye ko ta zama a fili. Duk wanda aka inda an yi don Allah, an yi da ikhlasi, an cire daga halal, to Allah ta'ala zai karɓa kuma zai ba da sakamako. Sannan Allah ta'ala ya gaya mana kuma irin dukiyar da ya kamata a bayar daga gare ta. To daga wannan aya Allah ta'ala zai gaya mana nau'in irin hanyar neman kuɗi kuma wanda bai halatta ba, da kuma hanyar neman kuɗi wacce ya halatta. Domin Allah ta'ala shi yake shar'anta shari'a, shi yake ba da dokoki, shi yake ba da umarni, shi kaɗai ne mai hakkin halattawa da haramtawa. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ta'ala ya halatta a yi ciniki da sharuɗansa da dokokinsa da ƙa'idarsa, kuma ya halatta ta'amuli da kuɗin ruwa, wanda yana daga cikin hanya na zalunci da cuta ga jama'a. Domin ita mu'amala akan yi ta ne akan tushe uku, ko dai al'adulu ko alfadlu ko kuma az-zulmu. Duk wanda zai ta'amuli da kai hanyar kuɗi ta maganar kuɗi, ko dai maka adalci, ba ni in baka, ka ba da kaya a baka kuɗi bisa yardarka da amincewarka. Allah ta'ala ya faɗi sharaɗin shi mai siye, kuma ya faɗi sharaɗin shi mai siyarwa, kuma ya faɗi sharaɗin abin da za a siyar, wasu lokutan ma har da lokacin da ya kamata a siye ko a siyar ɗin. To kasuwancin duk da aka samu abubuwa ɗayan guda huɗu a cikinsa, to shari'a ba ta amince masa. Da haka za mu kawo a can gaba wani nau'i na kasuwanci wajen guda 30 da ‘yan kai, wanda shari'a ta soke a irin wannan kasuwanci saboda samun ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu a ciki. Na farko shine alƙimar. Duk abin da za a samu caca a cikinsa, to wannan shari'a ba ta yarda a yi caca ba. Da nau'in caca gaba ɗaya, inda abu zai koma zuwa ga caca, ko ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar siye da siyawa ko musanye, amma aka duba aka ga a cikin wannan akwai caca, to wannan cacar saboda ita a rushe wannan kasuwanci, a ce ba halal ba ne. Na biyu shine riba. Duk wani nau'i na kasuwanci, ko siye ko siyawa ko musanye, wanda za a samu riba ta shigo, a duba a ga akwai ribar fadl ko akwai ribar nasi'a ko kuma nau'o'in riba da ya fito daga waɗannan biyun, to da an gani sai a ce wannan kasuwancin bai halatta ba. Me dalilin rashin halaccinsa? Shine samun kuɗin ruwa ko riba a ciki. Da an samu wannan sai a halatta, sai a haramta wannan. Na uku shine aljahala. Idan aka yi nau'in kasuwanci aka samu jahala, ma'ana an jahilci me aka siya ko me aka siyar, ko kuma abin da aka siya din ba a san shi ba ko ba a gan shi ba, ba kuma faɗi sifarsa ba, ko kuma yana da wahalar miƙawa. To waɗannan duka dalilan an jahilci kuɗin, ko an jahilci abin siyarwar, ko an jahilci mai siye, ko an jahilci mai siyarwa, ko dai akwai wani nau'i na jahala wanda zai bayu zuwa ga rigima, to shari'a ta dakatar da wannan nau'i na ciniki har sai an cire wannan jahala ɗin daga ciki. Sannan na huɗu shine garari. Garari dama an san garari, kamar yadda malamai suke ba da misali, siyan kifi a ruwa, ko kuma siyan tsuntsu a sama, ko nono a hantsa, ko ɗa a ciki, ko makamantan irin waɗannan abubuwan da akwai garari a ciki. Irin wannan gararin, za mu ji nau'o'in garari na kasuwancin zamani, yadda ake kwashe dukiyar mutane, ake tsiyata mutane, ake ɗauke hankalin mutane, wasu ma su haukace ko su kashe kansu Saboda sun samu kansu, sun ga arhar banza, sun ga ribar banza, su zo su zura dukiyarsu, ƙarshe a yi musu sama da faɗi, ƙasa da faɗi, tsakiya da faɗi. Saboda haka waɗannan nau'uka guda huɗu, alƙimar wal riba wal jahala wal garar, ko ƙaƙa aka samu ɗaya daga ciki ko biyu daga ciki ko uku daga ciki ko huɗun gaba ɗaya a cikin nau'in kasuwanci, to wannan kasuwancin Musulunci wato yana hana shi. Kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam ana kasuwanci, ana sana'a, ana komai. Amma da Musulunci ya zo sai ya tsaftace sana'ar, ya gyara sana'ar, ya kuma shigar da ƙa'idodi na yadda za a yi sana'ar. Abinda aka saba da shi ya zama jiki. Ita riba, mugun babban abin da ke cikin riba shine azabtar da wasu, da bautar da wasu, da kuma tsotsar jinin wasu. Wasu na inuwa. Yanzu duk wanda ya samu biliyan 1 ko ya samu miliyan 500 ko ya samu miliyan 100, sai ya shiga inuwa ya zauna, sai ya tara mutum 100 ma'aikata, wani manomi, wani masaƙi, wani masassaƙi, wani mai noma, wani mai kiwo, wani ma'aikacin gwamnati, wani mai aikin kaza. Sai ya ce duk ku zo ku karɓi miliyan ɗaya ɗaya bashi. Shi yana inuwa, ba zai shiga rana ya komai ba tunda yana da miliyan 100. Sai ya ba ku miliyan ɗaya ɗaya, ku shiga rana ku kasuwanci, shi yana inuwa. Sai ya ce wannan miliyan ɗaya ɗaya da na baku, in kun tashi dawo min da ita, kowa zai ɗora min 100,000. 100,000 sau 100 ya samu nawa kenan? Ya samu miliyan 10. To sai ya baku zuwa ƙarshen wata, na baku wata biyu biyu, ku je ku juya wannan dukiya a rana. In an yi asara ta ku ce, in an samu riba ta wace. Idan wannan dukiya ta ɓata sai kun biya ni, in kuma ba zan ɗau asara ba, ba zan kuma ɗau rashin riba ba. Saboda haka zuwa watan nan in ya cika wata 2, sai ka zo ka ce da Allah a ƙara min lokaci, wannan 200,000 da ka ɗora min ban samu wato kuɗin da wannan 100,000 da ka ɗora min a ƙarshen wata ban samu wato 100,000 ba. Sai ce to shikenan, ba matsala, bari in ƙara maka wata ɗaya, sai ƙara maka wata 100,000. Sai ƙara maka wata ɗaya, ka shiga rana, kai ta wahala, kai ta wahalar nema. Idan wata na biyun ya zo baka samu ba, yanzu yana bin ka miliyan 1,200,000. Sai ce to bari a ƙara maka wata na uku, sai a sake ƙara maka 100,000. Sai ƙara ma wata na uku, sai ƙara ma 100,000. Kaga yanzu kuɗinsa sun koma miliyan 1.3 a kanka. Kai kuma kana rana, kana ta struggle, kana ta wahala, kana ta gwagwarmaya da wannan 1,000, yau miliyan 1, yau ka faɗi, gobe ka tashi, jibi kai asara. Babu ruwansa da faɗuwarsa da tashinka da asararka. Shi dai yana nan yana jiran miliyan 1.300. Sai wata na huɗu ya zo baka samu kuɗin ba, sai ya ce to shikenan, ba komai, ba za a ƙara maka wata, sai a sake ƙara maka 100,000. Saboda haka haka za ku tafi, duk wata yana ƙara ma 100,000. Da ta shekara, da ta yi wata 10 a hannunka, to ta koma miliyan 2. Kaga yanzu kenan yana da nawa? Yana da miliyan 200. Ku kuna rana ba ku samu komai ba, shi yana da miliyan 200. To kuma kafin ya baka wannan, sai ka kawo takaddun gidanka ko takaddun gonarka ko takaddun abin da ka mallaka na filinka ko feginka yana hannunsa. To idan aka samu asara, sai wannan miliyan 1n taka ta halaka, wannan miliyan 1n da ya baka tasa ta halaka a hannunka. Saboda haka sai ce shi babu ruwansa da halaka wannan miliyan 1n. Har yanzu dai yana binka miliyan 2, miliyan 1n da ya baka ta asali da miliyan 1 da ya ƙara maka ta ruwa duk wata 100,000, sannan kuma da kuma wannan kadara taka da ke hannunsa. Sai ya ce to yanzu wannan kadara taka dama na lissafa na ga za ta yi miliyan 2, don haka na riƙe ta a bakacin kuɗin. Ko kuma na auna na ga za ta yi miliyan 2, amma ni miliyan 1.5 zan siya, don haka har yanzu duk da ka tsiya ce ina binka kuma miliyan 500,000, kuma na riƙe ma kadara. Akwai zaluncin da ya fi wannan? Kai kana rana kana ta aiki, asara na hawa kanka. To kuma ɗan kasuwa in ya ɗauki kadara ko ya ɗauki kasuwanci, to ana samun hali uku: ko ya mai da kuɗi, wata ranan kawai gwagwarmayar da za ka yi yadda za ka mai da kuɗin ne baka samu riba komai ba, ko ka faɗi faɗuwa ƙarama ko babba ko matsakaiciya, ko kuma ka ci riba ko mai yawa ko matsakaiciya ko ƙanƙanuwa. Shi ba ruwansa da wannan. Laka gurum wa alaihi gunum. Kai asara na kanka, shi kuma riba na kansa. To irin wannan tsarin shine na bankunan da suke ba da kuɗin ruwa, su zauna a inuwa su ta tura muku ruwa, kuna ta tafka asara, su kuma suna janye ribar. In kuma kun tsiyace, su karɓe kadarorinku, su zo kuma su buga musu ƙararrawa su siya da arha, kuma su ci gaba da bin ku bashi. Saboda haka riba tsiyata mutane yake yi, tsiyata al'umma yake yi. Wasu ne suke shiga inuwa ba sa aikin komai, sun ɗora ma wasu asara, su suna yi ta asara. Wannan shine nau'in da ya fi kowanne muni a cikin nau'in kuɗin ruwa, shine ribar nasi'a, wanda za a ci an ƙara maka lokaci kuma a ƙara ma kuɗi.
Ƙarin lokaci, ƙarin kuɗi, ƙarin lokaci, ƙarin kuɗi, har ma abin sai ya zama al'ada. Kawai zaka ba da percentage kaza duk shekara, shikenan kuɗi na hannunka, su kuma suna lissafawa, duk shekara zaka ba da kaza, duk shekara zaka ba da kaza. Zaka nawa ka samu, babu ruwansu. Nawa kai asara, babu ruwansu. Shin kuɗin da suka baka suna nan? Babu ruwansu. Sun halaka? Babu ruwansu. Faɗuwa kai? Babu ruwansu. Baka sai da kayan ba? Babu ruwansu. Kasuwa ta dakata? Ba abin da ya shafe su. Kullum suna ƙirga riba ne, suna amfani da agogo ne. In agogo ya ƙyat, to sun ci riba. Ƙyat, ya ci riba. Ƙyat, ya ci riba. Saboda haka zagayawan agogo shine kuɗin ruwa. A ƙara ma time, a ƙara maka kuɗi. Wannan time ɗin kai kuma da za ka yi amfani da shi fa, ba dole ne kai kuma ka samu abin da aka ɗora maka ɗin ba. Shi wanda yake inuwan shi, in kai asara kanka ta shafa, in an ci riba shi ta shafa. To wannan Musulunci shi ya fara yaƙa a cikin nau'i na kasuwanci da ake a zamanin jahiliya. Abbas dan Abdulmuttalib irin wannan kasuwancin yake. Da Annabi alaihi salatu wasalam ya karanta wannan doka, sai ya ce wanda zan fara rushewa shine bankin Abbas. Abbas da ya kafa banki yake baku kuɗin ruwa, manzo Allah ya ce na rushe kuɗin ruwan. Duk wanda ya san asali Abbas ya bashi 100,000 ne, to ya da masa da iya 100,000 sa, kuɗin ruwan an rushe shi. To kaga Annabi sai fara da gida, dan ya san babu wani banki a duniya da Musulunci zai bari ya zo ya dinga lafta mutane kuɗin ruwa. Ba wani mutum a duniya da zai halatta kuɗin ruwa. Shafin nan gaba ɗaya da za mu karanta gabaki ɗayansa akan kuɗin ruwa ne, saboda hatsarin da kuɗin ruwa yake da shi idan ya zauna a cikin jama'a. Za mu shiga rana mai ta wahala, mai ta bushewa, mai ta ramewa, ba ma yin wato ainihin gumi kamar ƙadangaru. Wasu na inuwa cikin banki suna ta ɗebe mana kuɗaɗe. Shi yasa ga musulmi sun tashi tsayin daka ganin cewa an dakatar ko an canza wato yanayi na amfani da kuɗin ruwa wanda Yahudawa ne suka fara fito da shi. Wa akalihimur riba, Allah ya ce su dama masu cin kuɗin ruwa ne. Shine Allah ta'ala ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin kuɗin ruwa. Kaga Allah sai ya ce ci. An yi amfani da ci saboda ci shi yafi yawa, amma wani ba ci yayi ba, wani mota ya siya da shi, wani gida ya siya, wani jari yayi, wani gona ya siya, wani gida ya siya, wani kango ya siya, wani mota ya siya, wani aure da shi, wani tafiye-tafiye, duk dai. Amma sai Allah ya amfani da ci. To da duk abin nan da zaka yi dai, ci shine akan gaba. Sai Allah ta'ala ya ce allazina ya'kuluna. So da ko baka sa a baki ka ci ba, duk yadda ka sarrafa kuɗin ruwa kai amfani da shi, to ka shiga cikin wannan aya. La yaqumuna, Allah ta'ala ce ba sa tashi, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytan, sai dai misalin kwatankwacin irin wanda wato yake tashi lokacin da shaidan ya buge shi, irin buge wannan ta farfadiya, ko irin buge wannan ta faɗuwa, irin wanda shaidan ya kayar da su ɗin nan. Za ga wani shaidan ya kada shi, yana ta birgima a ƙasa. To Allah ya ce alkiyama in an tashi za su tashi ne su ma suna faganniya, suna bige-bige, wato sun riga sun haukace, kwakwalansu sun lalace, ana zabga musu azaba irin kuɗin da suka karɓa na ruwa. Minal massi, sai Allah ya ce saboda shafar shaidan. Kamar yadda aka kwatanta wanda dai ka gani dai kana ganin irin wanda shaidan ya buge ɗin nan ta hanyar farfadiya, ko kuma shaidan ya buge shi ta hanyar wato sar'u ɗin nan da ake mutum ya faɗi a zo ana masa ruƙa, kaga hannayen mutum suna lallankwashewa, kansa yana lankwashewa, kafafuwansa suna kankandarewa, cikinsa yana motsewa, kana ganin sa ba kyan gani. To irin wannan Allah ya kwatanta tashin su a ranar alkiyama. Wannan shine kaulul jamhur. Wasu kuma suka ce a nan duniya ne yadda suka hayyace, suka haukace, suka wato rudu da son sai sun tara kuɗin ruwa. To in ka duba hankulansu sun yi kama da hankulan waɗanda shaidan ya buge su da farfadiya ko kuma ya buge su da shafar shaidan, su ma sun yi kama da waɗannan a fassara ta biyu. To wannan wato abu da zai faru a duniya ko kuma yake faruwa a duniya zai kuma faru a lahira, in an fassara shi da cewa a lahira za su tashi hakan, wanda shine qaulul jamhurul mufassirin, ko kuma a'a a duniya ne ɗabi'a su take nuna haka. To sai Allah ya faɗi dalilin da yasa wannan bala'i zai same su, masu cin kuɗin ruwa, masu ba da kuɗin ruwa da masu karɓa. Ya ce zalika bi annahum, Allah ya ce sakamakon sun kasance ƙalu sun ce innamal bai'u mithlur riba, wai shi ai kasuwanci daidai yake da kwatankwacin riba. Wato suna ga ai shi ma hanyar samu ce, yadda ake kasuwanci a ci riba, ai shi ma riba riba ce.
Saboda haka suka ce ai duk ɗaya ne. To sai Allah ta'ala ya ce musu wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ta'ala ya halatta ciniki da sharuɗansa kuma ya haramta riba. Da haka Allah ta'ala ya halatta abin da su suka halatta, kuma ya haramta abin da suka halatta. Su sun halatta, sun ce da riba da kasuwanci duka ɗaya ne. Allah ya ce ba duka ɗaya ba ne. Allah ta'ala ya halatta a kasuwanci da sharaɗin kasuwancin wanda za mu ji su a gaba, kuma ya haramta amfani da ta'amuli da kuɗin ruwa. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa, ko gwamnati ce, ko banki ne, ko mutum ɗaya ne, sai wa'azi ya zo masa min rabbihi, daga gurin Allah, yana cewa ya haramta kuɗin ruwa. Aka yi masa wannan wa'azin, aka karanta masa aya da hadisi da bayanin malamai da kuma irin cutar da ke cikin cin kuɗin ruwa, aka yi masa wannan bayanin. Fanta da ya ji wa'azin sai ya hannu, sai ya kame. Falahu ma salafa. To abin da ya gabata Allah ta'ala ya yafe masa. Abin da ya gabata Allah ya yafe masa. Abin da ya mu'amala a baya Allah ta'ala ya yafe masa. To ya ake yafe wa mutumin da yake cin kuɗin ruwa? Malamai suka ce ita yafiyar kashi biyu ce. Idan misali sai wa'azi ya zo maka, ka riga ka ba mutane miliyan 1 ɗaya kasuwanci, ka ɗora musu 200,000 su ɗoro maka na ruwa, sai wa'azi ya zo maka, to sai ka kira su ka ce nawa na baku? Suka ce miliyan 1 ɗaya. Su to kowa da mun da miliyan 1 na, wannan kuɗin ruwan na sama an soke shi, na muku shi, ba na buƙatar sa don Allah ya haramta shi. To da haka wannan shi ne wato wa'azi na farko. Baka riga ka karɓa ba, wa'azi ya zo maka, to kada ka karɓa. Sannan kuma sai wa'azi ya zo maka bayan ka riga ka karɓa, ka riga ka karɓi kuɗin ruwan, sai kuma wa'azi ya zo maka. To anan malamai suka yi ƙauli biyu. Idan wanda za a iya mayarwa ne, suka mayar, ka tara waɗanda ka karɓa ɗin ka ce to na mayar muku da kuɗin ku da na karɓa ruwa, ga kuɗin ku. Ko kuma idan ba za ka samu mutanen da ka karɓi kuɗin ruwan nasu ba, to sai ka je ka yi abin da ake kira a takhallus min malil haram. Sai ka je ka saka waɗannan dukiya a wani guri da zai amfani jama'a, kamar aikin gadoji, kamar aikin asibitoci, kamar makarantu, kamar ɗakin karatu, kamar abin nan wasu abubuwa na raya jama'a. Sai ka je kai da wannan dukiya da nufin ka kuɓuta daga dukiya haramun, kana son Allah ya yafe maka. In kuma misali ka riga ka cinye ne, shine mataki na uku. Wanda ba ka karɓa ba, ba za ka karɓa ba. Wannan kuma ka karɓa ba ka cinye ba, a inda zai amfani jama'a baki ɗaya, ko ka mayarwa da masu shi. Na uku kuma ka riga ka cinye, sai da ka cinye kuɗin ruwa, to kuma za a ce ka biya wannan kuɗin da ka cinye ba, saboda Allah ta'ala ya yafe maka abin da ya gabata, amma ka sake ba da kuɗin ruwa ko ka karɓa. Shi sa Allah ta'ala ce falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Al'amarinsa kuma yana ga Allah, ya gurin Allah. Da wanda ya masa bayani dalla dalla cewa Allah ta'ala ya halatta kasuwanci, ya haramta riba, to kuma sai ya ci gaba da ci din, ya ce eh ba komai, ko ya tawili, ko ya fassara, ko kuma ya ce shi ya halatta, ko makamancin haka, fa ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, su ne ma'abota wuta. Hum fiha khaliduna, su masu zama ne a cikin wutar. In sun halatta su yi zaman dindindin, in kuma su halatta ba su yi zaman azabar wannan cin kuɗin ruwan, imanin su ya cece su daga ƙarshe. To malamai suka ce saboda sabo da jama'a suka yi da kuɗin ruwa, sai da Allah ta'ala ya ɗauki marhala uku wajen haramtawa. Kamar yadda giya muka yi bayani a can baya cewa saboda sabon shan giya da shan kayan maye da ya zama jiki a cikin al'umman da aka zo za a yi musu wa'azi, sai da Allah ya ɗauki matakai guda huɗu wajen haramta kayan maye. Don aka ce ku daina yau, ba za su iya daina ba, ya zama jiki. To sai aka fara ɗaukan mataki a cikin Suratul Nahali, aka ɗauki mataki a cikin Suratul Baqara, aka ɗau mataki a cikin Suratul Nisa, aka ɗau mataki a cikin Suratul Ma'ida. A cikin Suratul Nahl yace tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana, sakaran wa rizqan hasana, sakaran wa rizqan hasana. Kawai sai aka ce sakaran, kaga maye, sai kuma aka ce wa rizqan hasanan. Ba a ce sakaran hasanan ba, amma shi rizqan sai aka ce masa hasanan, shi kuma sakaran ba a ce masa hasanan ba. Ya zama na kira ce littahqir, an yi tankirin sa littahqir dan a nuna abun maye ba wani abun arziki ba ne. Sai aka ce kuna riƙan maye daga 'ya'yan dabino, daga 'ya'yan inabi.
Ɗiban abin da za ku yi maye da shi, kuma kuna arziki mai kyau. Shi ma ba a ce kuna ɗaukan maye mai kyau da arziki mai kyau ba, sai aka ce kuna ɗaukan wani maye da kuma arziki mai kyau. To da masu hankali sai suka ce lalle tun da Allah bai siffanta sakaru da hasanu ba, to ya nuna cewa giya ba abin wato ma'amala ba ce. Sai suka yi watsi da ita. Daga jin wannan aya sai suka yi watsi da giya. Kaga an rage. Na biyu, ba su daina shan giya sun yi watsi da ita ba, sai da aka zo aka tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Suna tambayan ka game da giya da kuma caca, ka ce fihima ithmun kabirun, akwai sako mai girma a ciki, wa manafi'u lin-nas, amma akwai wani dan amfani da jama'a suke samu. Da wasu kace yawwa, akwai sako mai yawa ko amma amfani da kare amfani. Mun san da akwai sabon, amma ba wani amfani. Kaga daga nan wasu sai suka ce a to sai dai Allah ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, cutarwarsu ya fi amfanin su. Suka ce a to mu mun rinjayar da ɓangaren wannan, mun daina shan giya. Suratul Nisa, taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci sallah kuna cikin magagi na maye, kuna cikin tarfele ko marisa ko kun bugu da giya ko da ƙwaya ko da koken, kada ku shiga sallah, don ba san raka'a nawa za a yi ba da bugaggen liman. Bugaggen liman raka'a nawa zai ku a gani? To saboda haka sai ya zama suka ce to sallar nan guda nawa ake yi? Guda biyar ne. Don an sha giya awa nawa ake kafin ta sake ka? Kaga an takure lokutan shan giyar in ma ga wanda zai sha. To da haka sai ya zama to in ka sha da bayan asuba, ai zaka tafi kasuwa, kaga kenan ba yadda zaka, dole ka batta da rana. In ka zo bayan azahar, tsakanin azahar da la'asar zaka iya sha, lokacin shan giya ka koma da aka abin da ya ƙara ci daga zuciyarsu, aka matse su tukuna ta ragu sosai, sai kuma aka yanke mata hukunci daga shan. Alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa 'anis salah fa hal antum muntahun? Qalu intahayna. Ya giya da kalmomi da wato abubuwa kusan 13 aka yi tir, aka yi yan yan yan. Daga nan kuma sai suka ce mun daina. Aka wanda ma ka sana'arsa kenan, factory ɗinsa giya ce. Saboda aka yasa aka rushe tuluna, aka rushe kayan giyar, aka dinga ɗauko giya, ana ɗaukar ta tulu guda, ya yi tulu 100 zai kai kasuwa, sai ana giya ce gashi an hana siya, an hana siyawa, ya zan yi? A ce a wanda zuwa mata gishiri ta mutike ta koma kunu, sai mu dinga sha. Ce a tattakhazu khallan fa qala la. Su'ila rasul an khamri tuttakhazu khallan fa qala la. An tambaye shi game da giya, a juya ta ta koma kunu, suka ce a ba a yadda ba. Su da daga nan aka yi watsi da giya, aka yi tir da giya. Sai yan kaɗan kuma aka samu yan mutsi mutsi aka ɗaiɗaiku waɗanda su kuma ta zame musu jiki, waɗanda su ko ba za su iya rabuwa da ita ba, ga imanin, ga san Allah, amma dai sai an ɗan samu an ɗan tsotsa. Ga Abdullahi al-Himar ko wanda ke zuwa wajen Annabi alaihi salatu wasalam, wanda aka ce zai zo makaranta kullum, baya fashin zuwa makaranta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yin karatu, amma kuma an shinshina sai a ji ya sha giya, sai a samo tsabga a yi masa bulala giya. Gobe ma ya dawo makaranta, a shinshina shi a jita, a tsaye masa tsabga. Shi bai daina zuwa makaranta ba, bai daina shan giya ba, ko ba daina masa hukunci ba, ko bai daina karɓar hukunci ba. Kaka ta tafiya har wani sahabi abin ya masa ya ce kai, amma dai Allah ya tsine maka, kai yanzu ba za ka daina shan giyan nan ba. Annabi zai ce la tu'in alaihi shaytan fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kaka gan shi dan giya a make, annabi sai ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah, ka roƙa masa shiriya, ka taimaka shaytan ka ce Allah ya tsine masa. Haka mutum ya lalace kuma ka tsine masa? In ka ga lalatacce me ya kamata ka ce? Allah ƙara lalata shi.
Lalatacce me ake cewa? Allah ya shirye shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba addu'a za ka masa mummuna, yana cikin wannan ibtila'i na shan giya, gashi yana karɓar hukunci, yana zuwa makaranta, yana son Allah, yana son manzon Allah, amma an jarabce shi da shan giya. To sai kai masa addu'a ka ce Allah ya shirye shi. La tu'in alaihi shaytan, kaga taimaka wa shaytan akan sa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah, yana son manzon Allah. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wannan mashayin shaida yana da imanin san Allah da manzon sa, wannan yadda jarabawa ce, sai kai masa addu'a Allah ya shirye shi. Za ga wani dan ƙwaya ne amma karatu yana gaba gaba, mata sai ya ji ya dan zuka. Wannan sai kai masa addu'a Allah ya shirye shi. In ba ka wanka kore sai dai zuwa makaranta kuma kaga abu ya baci. Ni za ku ga waɗannan ku ba su kuɗi su zauna. Mutane da aka za ga duk sai yana. To yadda aka ɗau wannan marhala ɗin, ita ma ruwa, kuɗin ruwa haka aka ɗaukar masa marhala. Marhala ta farko shine a cikin wato Allah subhanahu wataala a cikin suratul Rum ya yi magana akan wato kuɗin ruwa, shine matakin farko da aka fara ɗauka, inda Allah ta'ala ya yi nuni zuwa ga haramcin kuɗin ruwa, ya kuma bayyana cewa zargi da ƙiyayya da kyama da rashin albarka a cikin wato kuɗin ruwa. Wannan ta sauka ne a Makka. Sai Allah ta'ala kuma ya haɗa da sadaka, ya ce to ita kuma sadaka ga yadda Allah yake buɗe ta. Allah ta'ala yana ƙara sadaka, yana kuma wato yi sa mata albarka a duniya da lahira, sannan kuma yana lalata kuɗin ruwa. Sai ya ce wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah, wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Allah ta'ala ce abin da kuka bayar na kuɗin ruwa domin ya ƙaru a gurin, ya ƙaru a cikin dukiyar mutane, to ba zai ƙaru a gurin Allah ba. A gurin Allah shafaffe ne. Allah zai shafe kuɗin da ya yi arziki, ya yi suna mai ba da kuɗin ruwa, saboda Allah ya isa ɗin nan da tur da ake yi da shi, sai kaga wata ran gobara ta zo, ko asara ta zo, ko ciwo ya zo, ko a jarabce shi da mata marasa imani, ka gane, ko a jarabce shi da 'ya'ya marasa tarbiyya, ko a jarabce shi da shi bai ci ba bai sha ba, ko a jarabce shi da ya ta tafka asara, ko a jarabce shi da wani ciwo wanda zai cinye kuɗin. Sai dai kaga abin da an tara ɗin, amma kuma ya tafi a watse, a lalace, babu albarka. Irin waɗannan gidajen sai kaga sun shafa shekara 2 da mutuwar mai gidan, sai kaga gidan ma an sai da shi, yaran sun watse, ko kama gabansu, saboda dama kuɗi ne na haramun aka tara ta hanyar cutar jama'a da Allah ya isa su da tir da suke yi. Saboda haka sai kaga abin ya ki albarka. Da haka wannan aya tana nuni cewa Allah ta'ala baya son kuɗin ruwa, kuma ba zai ƙara shi ko ba zai sa masa albarka ba, kuma ko da ana ganin yana ƙaruwa a cikin dukiyar mutane, to a gurin Allah ta'ala baya ƙaruwa. Sannan sai Allah ta'ala kuma ya faɗa a cikin suratul Nisa aya ta 160 zuwa 161, yana tir da Yahudawa, ya ce fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Saboda sababin zaluncin Yahudawa muka haramta musu daɗaɗa waɗanda muka halatta musu, wa bisaddihim an sabilillahi kathira, saboda kuma yadda suke toshe mutane ga barin tafarkin Allah da yawa, wa akhazihimur riba, ya ce kuma daga cikin magun laifuffukan su akwai karɓar kuɗin ruwa, wa qarnuhu anhu, gashi an hana su ci kuɗin ruwa, amma babban business ɗinsu a duniya yanzu Yahudawa shi ne kuɗin ruwa, wa aklihim amwalin nas bil batil, da kuma yadda suke cikin dukiyar mutane ta hanyar barna, wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. To a waɗannan ayoyi duka ishara ne Allah ta'ala yake yi kafin wato a bayyana musulunci, a hana abin a musulunci, ake zargin Yahudawa da kuma wancan tir da aka yi da masu ba da kuɗin ruwa. Da haka wannan aya ta nuna cewa kuɗin ruwa haramun ne a cikin addinin Yahudawa da Nasara da musulunci da kuma sauran dokoki na Allah. Ba wai an fara ne daga al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tun farko farkon shari'un da Allah ya saukar na Annabi Musa, na Annabi Isa, na Annabi Dawud da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duka sun haɗu shari'un Allah akan saboda cuta ce, zalunci ta Allah ta haramta kuɗin ruwa. Sannan kuma marhala biyu ne, marhalar da Allah ta'ala ya fara cikin suratul Ali Imran aya ta 130 ne magana akan masu ba da kuɗin ruwa ninkin ba ninkin. Allah ta'ala ce allazina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, ya ku masu imani, kada ku ci kuɗin ruwa ninkin ba ninkin. Ninkin ba ninkin ɗin wani nau'i ne shi ma na kuɗin ruwa wanda yana cikin nasi'a. Shi nasi'a ne in ya faɗi yake koma adhafa mudha'afa.
Misali, ka ba mutum asalin kuɗin da ka bashi ma da ruwa a ciki, asalin kuɗin da ruwa. In ba miliyan 1, ka dawo min da 1,200,000. Kaga tun farko akwai kuɗin ruwa. Wannan jikirin da zai wata guda a nasa zai ƙara ma 200. To sai wata ya zo, sai ka ce to ko ka bayar ko in sake ƙara ma. Daga nan zan ta ƙara maka. Duk lokacin da ya kuɗin suka yi hannunka, kuɗi ya ƙaru. Sanda suka ƙara kwana a hannunka, kuɗi ya ƙaru. To kaga an baka kuɗin ruwa asali, an kuma zo an ƙara maka wani kuɗin ruwan akan kuɗin ruwa. Saboda haka wannan nau'i shi ma yana cikin ribar nasi'a. To Allah ta'ala ce wattaqullaha la'allakum tuflihuna, ku ji tsoron Allah don ku rabauta. Da haka wannan wato riban, wato shi ma wato ninkin ba ninkin da ake karɓa a cikin kuɗin ruwa, shi ma yana cikin wanda aka haramta ko kuma aka fara jan kunne kafin a zo zuwa gare shi. To sai aka zo mataki na uku, shine wannan marhalar da Allah ta'ala ya bayani a wannan shafin, wanda ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya kuma masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku yi watsi da abin da ya saura na kuɗin ruwa, kar ku ci gaba da ta'amuli da ruwa in kuna da imani. To shine Allah ta'ala a nan ya ji hankalin masu bayar da bashi da kuɗin ruwa da kuma wato hatsarin da suke samun farawa cikin fushin Allah ko farawa wajen ya abin da wato keta dokokin Allah. Da Allah ta'ala ya ce waɗanda suke ruwa, suke mu'amala da shi, suke matse, suke tatsar ta hanyar cinye musu dukiya, to Allah ta'ala ba sa tashi daga kaburburan su ranar alkiyama, daga ranar tashi da taruwa, sai kamar yadda wanda wato shedan ya kayar da shi ya zama kashashen shedan, yana cikin faganniya, wato daga shafar can yake tashi, shi ma tashi yana faɗuwa. Su ma za su ranar kiyama suna tashi, suna tuntuɓe, suna faɗuwa, suna cikin haye, suna cikin maye, suna cikin magagi, suna cikin rawa, ba su da kwanciyar hankali. Wannan sababin abin da ya jawo musu shine sun ce innamal bai'u mithlu riba, shi bai'u kamar riba ne. Zahirinta kala biyu ce. Kala farko shine ribar nasi'a wanda kai bayani, ka ba mutum bashi ka dora masa kuɗin wanda aka musaya shi a musulunci da mudaraba. Makon a yi kuɗin ruwa, a yi mudaraba. Shi mudaraba kowa zai ci riba, kowa zai iya ɗaukan asara. Ka ba mutum miliyan 1, kai dama kuɗin gare ka, baka iya kasuwanci ba, shi kuma kasuwancin ya iya, ba shi da kuɗin, to sai a yi musharaka, sai a yi mudaraba, sharikatu mudaraba. Sai ka ɗauko miliyan 1 ba shi, sai ya tafi kasuwa, da sharaɗin za a raba riba gwargwadon kuka yarjejeniya, ko 30 da 70, ko 40 da 60, ko 50 da 50, ko 20 da 80, ko 70 da 30. Ta yi ya fi kasuwancin wahala, ko kuma kasuwancin ya fi samun kuɗin wahala. Wasu lokuta za ka ga kuɗin hannun mutane ya fi wahala akan iya kasuwanci, wata ran iya kasuwanci kuma ya wahala akan samun kuɗin. Saboda haka ka samu wanda zai juya, sai a zo, to kai ga wannan, ka dinga yin wannan kasuwancin, duk shekara ko duk wata 6 ko duk kwata za mu tsaya mu ga riba da aka samu. Idan an samu wannan riba, aka fitar da kuɗin shago, aka fitar da kuɗin kanti, aka fitar da kuɗin ruwa da kuɗin wuta da kaza da haraji da jangalin gwamnati gaba ɗaya, to riba da ta ragowa, kai kana da 30, ni ina da 70, ko kana da 70. Je kasuwanci da miliyan ɗayanka, sai aka samu miliyan 2 a kai. Yanzu nawa ne naka? Kana da miliyan 1, yana da ɗaya, kuma ga sai an cire waccan ɗaya tukunna ta farko, sai kuma ce to an samu riban miliyan 2, shi yana da ɗaya, kai kana da ɗaya. To ana buƙatar a sake sa su a ciki, to sai a sa shi a ciki, sai ka siya masa da wata shaya cewa to yanzu kai tunda kana da miliyan, yana da biyu, to kaga kana da 30 kaza, 33 point kaza percent, ni kuma kana da 60 point kaza percent. Shikenan, sai mu ci gaba da kasuwanci a haka. In kuma kowa zai zare kuɗin sa a bar waccan ta asalin ci gaba da ita, kowa ya zare riba, shikenan. Misala ya ce ba a raba riba sai an ga uwar kuɗi. Kaga wannan shine zai maye gurbin wancan. To sai zo ya ce Alhaji, sai zo kuma ya ce wannan watan an yi asara, an yi asara 200,000 a ciki. To wannan 200 da aka yi asara, kai mai kuɗin taka ce kai kaɗai, shi baya ciki. Shi asarar da ya shi ne wahalar da ya sha.
Da bai samu komai ba. Kai kuma da kake ainuwa kai asarar 100, shi kuma ya asarar shiga rana, hawa mota, hawa jirgi, wanda zai iya mutuwa a hatsarin mota ko a hatsarin jirgi ko a cikin rana ko a kaza, ko ya ƙone ko ya babbake ko ya ji rauni. To wannan wahalar shi kuma tasa ita ce ta tafi a banza. Kai kuma kuɗin ka 200 sun tafi a banza, shi kuma wahalar da ya ta tafi a banza. Sai a sake lissafi, sai a ɗora ci gaba. Idan ya zo ya ce dukiyar nan fa ta ƙare, to sai aka kafa kwamiti a yi bincike. Tayewa ƙarya yake ɓoyewa yi. Ya yi sakaci, sakaci dukiyar ta ce, to sai ya biya ka, sai an je kotu ya biya ka. Amma idan kaddara ce ta zo wadda kai ma za ta iya zuwa a hannunka kamar ta zo a hannunsa, to ba ka da iko ka ce ya biya ka kaza. Kaga wannan shine kai waye ciki lafiya baka lafiya. A algunmu wal gurmu, algunmu ma algurmi, asara da riba, riba da asara. Tunda kana jiran riba, ai ko dole ka jira asara. To banki fa suna jiran asara? Su ba sa jiran asara, kullum riba suke jira. Kai kake waje, kake cikin rana, ka hau jirgi, ka hau mota, ka hau jirgin kasa, ka tafi mota, ka yi hatsari, ka ji rauni, ka ji ciwo, ka samu wata ran ta shafa, bata shafi bankin da ya baka kuɗi ba. Shi kuma a mudaraba za ka ɗauki asara idan ka kawo dalili, zai ɗauki asara in ka kawo dalilin da ya nuna kadara ce ta kawo. Ta ƙare, ɗan adam abin da baya yi, ko ya je ya lalata ta da gangan. Don aka bincika aka ga bai yi wani sakaci ba, bai yi wasa ba, bai yi wani ha'inci ba. Yadul amin la tadmanu illa bi ta'addi aw tafarid. Malamai suka ce hannun amintacce baya ramuwa sai in yayi ta'addanci ko yayi sakaci. Ganganci, sai ganganci ko yayi sakaci. Ganganci shine ya ɗauki dukiyar da ita gurin da ya san ana kwacewa. An ce hanyar na fa ba ta kyau, ba a shiga da kuɗi, akwai yan fashi, akwai barayi, akwai, ya ce shi ba ko zai wuce haka. To kaga aka ƙwace, dole biya. Ko kuma aka ce ba a hawa jirgin ruwa, kwale-kwale da dukiya a tsallaka nan, jirgin yana kafewa, sai ya ce shi zai hau haka saboda ya san dukiya ba ta su bace ta aka baka shi cewa ganganci. Ko kuma ya zo ya aje kayan bai sa kulli ba, ya buɗe, ya sa aure mara kyau a kantin, aka zo aka fasa aka kwashe, bai sa irin kyaurar da ya, ko bai ɗauki mai gadi ba, ko bai sa security da ya kamata ba. Haka wanda za a iya ɗaukar sa akwai sakaci. Wancan akwai ta'addi, a wannan kuma akwai sakaci. To hannun amintacce ba ta biya abin da aka amince mutum sai ya yi sakaci ko ya yi ganganci. Sakaci da ganganci su suke sa tilasta shi ya biya wannan dukiya. To kaga musulunci ya maye gurbin ta'amuli da ruwa da maye gurbin sa da mudaraba. Mudaraba ita ce kai tsaye wanda za a iya karɓar riba, karɓar asara. Amma shi mai ruwa yana inuwa, ya lafta maka kuɗi yana inuwa, kai asara taka ce, kai riba tasa ce. In sun ƙare naka ne ya ƙare, in an yi asara naka ne ya asara, in ba a samu ba kai ne baka samu ba. Shi yana nan yana lissafa maka samu, da mintuna yake lissafa maka samu, da awanni da kwanaki da watanni. Saboda haka dukiyarsa ta kwana ɗaya to ta ƙaru, ta kwana biyu ta ƙaru, ta yi wata a hannunka ta ƙaru. Ko da baka juya komai ba, shi yana lissafa lokaci ne, lokaci yake juya. Shine riban nasi'a din. Nasi'a yana nufin jinkiri, ta'khir. Jinkirin nan da ya dan baka shine yake talafta maka dukiya. To wannan shine nau'i na farko. Akwai ribar nasi'a, ribal fadl. Ribal fadl shi ta kuma a cikin kasuwanci ne take shiga, ita kuma ba a cikin bashi take shiga ba. Misali, an kawo dabino, wannan dabino ne, wannan dabino ne, amma wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne. Kai kana son ka ci wannan, ɗanɗanansa ya fi, ni kuma ina son ci na hannun ka, ɗanɗanansa ya fi. Sai ka auno kwano sai kwanon su, to ba zai yi a canjin su ta wannan fuska ba, sai an yi yadda sai an ba ta shiga. In ko ba haka ba, sai dai ka siyan min da kuɗi, ka siyi nawa da kuɗi. Nawa ake sai da wannan? 1,200. Sai baka dubu da hannu. Idan kuma ya zama wato jinsin ya saba, dabino ne da kuma wato wanda yake ba dabino ba, kamar da hatsi za a musanya, to kaga nan jinsi ya saba. Idza ikhtalafa al-ajnasu fabi'u haythu shi'tum idza kana yadan biyadin. To shi kuma wannan din tunda jinsi ya saba, to shikenan sai ka bani naka in baka nawa, amma hannu da hannu.
Hannu da hannu. Me ma'ana hannu da hannu? Ka miƙo nawa, miƙa maka naka, kowa ya tafi da nasa gida. Amma ka karɓi nawa kace naka sai gobe, to ba a yadda ba. Kama a canji ne, daga ciki akwai canjin kuɗi da ake yi. Canjin kuɗi za ka ga kuɗin kala biyu ne. Akwai kuɗin ƙasa da ƙasa wanda ya bambanta, akwai kuma kuɗin cikin ƙasa. Kamar yanzu a Najeriya muna da 'yar 1000, muna da 'yar 500, muna da 'yar 200, muna da 'yar 100, muna da 'yar 50, muna da 'yar 20, muna da 'yar 10, muna da 'yar 5. In kana son kai canjin 'yar 1000, sai ka zo ka miƙa mutum cewa ba ni canji, sai ya baka 'yar 500 guda nawa? Guda biyu. Ko ya baka 'yar 200 guda nawa? Guda biyar. Ko ya baka 'yar 100 guda nawa? Guda 10. Ko ya baka 'yar 50 guda nawa? Guda 20. Haka haka dai. To sai ya ce maka to ba ni 1000n, kai kuma ka zo ka karɓa an jima. To ba a yadda ba, ba a yadda ba. Sai dai ya baka nan take, ya karɓa nan take, tunda kuɗin ƙasa ɗaya ne. Ba za kuma a ce to ai ni zance za ni, shi kuma zance da sabon kuɗi ya fi burge wacce za ka je wajen zance gurinta. Don haka in kana son ka canji 100,000 na sabon kuɗi, sai ka ba da 105,000. Mun san ana yi ko da sallah, wanda yake son sabon kuɗi wajen yin sadaki da kuma wajen kyauta na aure da kuma zuwa zance, ka fallis ɗin nan ka fito da su baka karya ba, ya fi burgewa. Dan wata da ka bata tsofaffin kuɗi 20,000, ƙara ka bata sabo 10,000. Ta ji tana haka haka ɗin nan da su suna fal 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 fal. Don sallah ta zo, masu son su je zance ko masu son su yi kyautar sallah, sai su je su dinga musanyan sabon kuɗi da tsoho, amma ana ƙara 10,000 ko biyar. Wannan ruwa ne, ku daina, kuɗin ruwa ne. Komai tsohon kuɗi tun da suna nan a darajar su. Najeriya bata ce a dokar bankin Najeriya cewa kuɗi ya tsufa darajarsa ta ragu ba. Da sabo da tsoho a Najeriya duk kuɗin su ɗaya. Ko doka, an yi doka a Najeriya cewa idan kuɗi suka zama sun tsufa, to sun koma, in 1,000 ce ta koma 900? Kaga ba wannan doka. To tunda ba doka, da tsohon kuɗi da sabo in za a yi canji duk ɗaya ne. Mutum zai taimaka maka ya mutunta ka, tunda ya san aure za ka yi ko sallah za ka yi ko sadaki za ka bayar ko kaza ko kyauta za ka ma iyayenka ko wanda za ka bayar. Mafi yawa a kyauta aka fi amfani da sabon kuɗi, abinda za ka burge ko ka ƙayatar ko ka yi wa mutum abinda zai ji daɗi a ransa cewa sababbi ya bani fil. To saboda haka in ka je canji sai a ce ka ƙara, to wannan ƙarin kuɗin ruwa ne. Amma idan kuɗin dala ne da naira, kaga sun saba. Dala ta Amurka ce, naira ta Najeriya ce, riyal na Saudiya ne, dirham na Dubai ne, ko euro na ina ne, pound na Ingila, euro na ƙasashen Turai. To waɗannan sun sassaɓa. Yan na China ko, to waɗannan duk sun sassaɓa. To in za ka zo canji, ka zo da dala da naira, za aka ce maka nawa ce dala, aka gaya maka 1,000 da kaza, shikenan. To shi kuma nan za a iya yiwa ɗaya ya fi ɗaya yawa, tunda ai ciniki za a yi. To amma sharaɗin shine sai an yi hannu da hannu, kamar yadda dai muke gani a Saudiya wajen sarraf. In ka je sarraf, dama akwai 'yan ƙofa, shi yana cikin gilas, kai kana waje. Sai ka lissafa ka miƙa masa ta ɗan ƙofar nan, shi ba ya lissafa ya miƙo maka, ba wani wanda zai ce sai an jima. Abin da yasa kaga ana cutar 'yan canjin mu, sai a zo a ce akwai dala mai arha, bai faga dalar ba, amma akwai dala mai arha, za a siya maka da ita akan kaza. Sai mutum ya je ya kawo miliyan 100 ya ba mutum, bai ga ko kwabo ba, a ce ma akwai dala mai arha. Ai kamata ya zo da ita, ya zo da ita, ka auna ta da ma'aunin da ake gane dala mai kyau da yar jabu, ka tabbatar mai kyau ce, ka ce to nawa zaka siyar? Ga dala ka, ga naira ka, naira tana nan side din, dala tana nan side din. A lissafa wannan, a lissafa wannan, ka miƙa, ya miƙa. In haka ake, ba wanda za a cuta a canji. Amma mutum ya zo ya ce yana da dala, baka ganta ba, ɓoyayyar dala ce ko satacciyar dala ce ko kaza ɗin dala ce. Saboda haka wajen canjin sai a ce sai an tattaro kuɗin za a je a kawo dalar, ko kuma sai an ba da dala daga baya a je a kawo kuɗin, a kawo naira, ko a ba da naira daga baya. Kalman daga bayan nan, idan 'yan canji ba su daina wannan ba, to suna cikin saɓon Allah. Dole sai dai a zo da dala, a zo da naira. Ba ruwanmu naira tafi dala yawa, dala tafi naira yawa, wannan ba ruwanmu da wannan. Amma dole sai an yi hannu da hannu, tunda jinsi ya saba. Yanzu an cire doka ɗaya, an cire ta mislan bi mislin, amma yadan biyadin. Yan canji, yadan biyadin, ku kula da wannan. In ba kwa yadan biyadin, to kuna cin kuɗin ruwa. Duk azabar da Allah ya tanada wa masu kuɗin ruwa, kuma kuna ciki yan canji, sai kun yi yadan biyadin. Ta wani ya ce to ai yanzu banki da banki ake, sai mu ce shi ma banki akwai yadan biyadin na irin banki.
Idan kana da manaja a bankinka, sai mutum ya ce maka ga dala, ka tabbatar dala ce, za a yi masa transfer. Da ka tura wa mai bankinka abin da kake son ya transfer, ko ka sa a check ne, ko ta tura masa abin nan bankin abin nan e-bank ne, ko kaza ne, ai da ya gani ya san naka ne. Wannan transfer da za a yi, an riga an ba da dama a yi transfer, har ma kuma an fara, watakila ma an fara process. To kaga wannan shi ma ai kamar yadan biyadin din ne. Amma shi banki da banki ne. In wannan bankin sun karɓa, manajan ka ya gaya maka ya karɓa, sai ka gaya kai kuma manajan ka na banki, tura masa, sai sun shiga hannunka. Amma ba za ka ce kai yi masa transfer miliyan 100, a sai ka tura wakilinka, ka karɓa, eh, ka karɓa, eh, yana hannunka yanzu haka. To sai ka buga, kai kuma manaja, yanzu gashi ya zo mana da dalarsa, tura masa shi kuma kuɗi ya shiga banki. Shi ya can yana jin alert, kai kuma nan ka dafe a hannunka. Wannan alert ɗin ai shine kamar yadin ɗin banki, ko ka tabbata kuɗi ya shiga, ka kira manajan ka, tunda in dai kana harka da kuɗi mai yawa, ai dole bankin da kake zama kana da manaja a gurin wanda kake jin bayani game da shi, dan ka ji a tura maka alert ɗin ƙarya kuma a zama ba kuɗi ne suka shiga ba, tunda ana yin alert ɗin da babu kuɗi, kuma ana tura kuɗi ba alert. To waɗannan abubuwan suna caccanza. Da haka sai ka samu wayayyen waɗan banki wanda zaka dinga masa waya, ka kai duba min account ɗina sun shiga, eh, to shikenan. Saboda haka nan za mu tsaya. Wannan bayanin shi, wannan gurin ba gurin sauri ba ne, ba gurin gudu ba ne, saboda yanzu duniya gaba ɗaya ta raja'a akan maganar kuɗin ruwan nan. Duk da ana ta ƙoƙarin kwatantawa da misaltawa na banki na musulunci, su ba za mu faɗi inda suka yi daidai su ma da irin nasu kurakuran. To Allah ya sa mu dace. Sanarwa: gobe insha Allah, Allah ya kai mu, insha Allah, Allah ya kai mu gobe, za a gabatar da sallar Juma'a a masallacin dakacin Kagarawal. Ina ne Kagarawal? Gaba da gari ne. To a can za mu gabatar da sallar Juma'a gobe insha Allah. Karfe nawa? Karfe nawa suke sallah a masallacin? Ɗaya suke tsaye da sallah, so insha Allah suke fara huɗu ba kenan ko sallah huɗu ba ake fara ƙarfe 1. To shikenan, insha Allah za mu je can, a can za a gabatar da sallah gobe na sallar Juma'a. Malam, na bawa wani aboki na bashin kuɗi, da ya tashi dawo min da kuɗin sai ya ƙara min wani abu a kai. Da na tambaye shi ya haka, sai ya ce min kyauta ce in sha ruwa da shi. To malam, yaya matsayin kuɗin? Wannan shi babu laifi, yana cikin abin da za mu bayani a can gaba. Ka ba mutum bashi ya ji daɗi, ba sharaɗi ka sa masa ba, ba doka ba ce, ba al'ada ba ce, ba haka ake yi ba. Kawai ya ji daɗi, so lokacin da ka bashi kuɗin ya ji daɗin su, ya yi farin ciki da su. Da ya tashi dawo maka da kuɗin, sai ya haɗo maka da kwandon albasa ko kwandon tumatiri: ga 100,000ka da na ranta, wannan kuma kwandon albasa ne, a shiga da shi ciki a yi wa iyalai kaza. Sai ka ce, ah, to wannan kwandon albasa? Sai ya ce jin daɗi ne. To wannan babu komai, za mu yi bayanin wannan. Amma kafin ya bada kuɗin sai ya zo da kwandon albasa. Yawwa, yawwa, to wannan aka hana. Amma ranar da zai bada kuɗi, dama ba ce kai ka haɗo min da kwandon albasa ba, ba ce masa kai ka haɗo min da kaza ba, ko kuma ba al'adar garin ce haka ba, ba kuma wato tilasta shi kai ba ko ishara kai masa ba. Shine ake kira qaradun ya jurrul manfa'a. Ka ba wa mutum bashin da shi ko bashin zai jawo maka wani abu mai amfani gare ka. Amma ka ce zan baka bashin miliyan 5, amma kuma ni zan aure yarka, ko zan baka bashin miliyan 5, amma in ka tashi sai da gidanka ni zaka siyarwa. Kaga ka kulle shi, ka hana shi yancin ya siya wanda yake so. In ya samu wanda ya taya fiye da kai fa? Ko ya samu wanda yar take so ba kai ba fa? Ko zan baka bashi, amma kuma za ka yi min aiki iri kaza. Wannan aikin da ka sa shi saboda bashin wannan ya jawo maka wani amfani, to wannan ba a yi. Amma husnul qada, kyakkyawan biyan bashi, ka zo biyan bashin bai sani ba, bai sa rai ba, bai yi tsammani ba, ba al'ada bace, ba doka bace, ba sharadi ba ne, sai ka ƙara masa wani abu na kyautatawa, wannan malamai sun ce yana da iko ya karɓa, babu matsala. Malam, mai tambaya yana cewa matarsa ce ta tashi gidansu bata dawo, yana cewa matarsa ce ta tafi gidansu bata dawo ba. Da ya aika sai ta ce takardanta take jira. Sai ya aika mata, sai ta ƙi karɓa. Sai ya je, sai ta ce yaushe yake son Ta dawo? Sai ce koyaushe ma. Sai ta biyo shi suka dawo. Ya matsayin shikan da ya yi? Shika kam ya yayi. Wato ba ku gane mata ba ne. Ina jin wani ne ya bata wannan addu'a, ya ce in kika yi ki gwada shi. To wajen gwadan na suke faɗuwa. Wani boka zai ba wa mace sa'a, ko ya bata wani wuridi, ko ya bata wani magani. Sai ta ce, to ya zan gane maganin ya ci shi? Sai ce ci kwalarsa. Ki ce in ka ci kaɗan halal ba ni takarda. To in bai baki ba, to magani ya ci. Wani ce kuma zagi uwarsa, ki zagi ubansa, ki ce in dai ya ci kaɗan uwarsa ne da ubansa, to ya sake ki. To in bai sake ki ba, magani ya ci. Ko kuma in ya sa ki aiki ki ƙi, in kika ga bai faɗa ba, to magani ya ci. Ko ki tafi gida ki ƙi dawowa, ki ce mi aiko min takarda ta, in ya ce ba zan aiko ba, to shikenan mahaɗi yayi kyau. Wannan kaga wannan hanyar gwada maganin mai hatsari ce. Saboda in bai ci ba, wani yana da fushi, shi kuma yana da saurin zuciya. Wata kuma kawai so take, ba ma magani ba ne, ba asiri ba ne ba, so take kawai ta gwada ka ta ga kana son ta da gaske. Wai dan hauka wai sai ki gwada kuma so wai da a sake ki. Wani fa yanzu kai sakin nan mutane fa yi sa suke yi ba ruwan su wallahi. Yadda nauyin nan yawa, abinci ya wahala, abin nan wuta ya ba da kin ci a sake ki za a shirye ki. Ka gani? To saboda haka kaga yanzu baka taba sakin ta ba, yanzu an yi ɗaya. Shi da a zatansa tunda ya miƙa takarda ba ta karɓa ba, yana zaton ba miƙa takardar ba ne saki, karɓar ta ne shi a gurinsa. To ba haka ba ne, ka rubuta takarda tare da niyya, kuma ka aika takarda har da ɗan saƙo, kuma an je an miƙa wa wacce take da haƙƙin a sake ta, muɗallika ɗin, ga muɗalliƙu, ga muɗallika, ga sigatul ɗalaƙi. Kaga an gama saki, ga wacce za a saka, ga wanda zai sake ta, ga kuma siga har ma da rubutu dan ya zama shaida. Ai kaga ta riga ta saku. Yanzu akwai ragowan ɗaya ko biyu, dama wannan ne na ɗaya ko wannan ne na biyu, sai ka dawo da ita. In ko shine na uku, to ta yi wa kanta, ko ta biyo ka mayar da ita. Yawa, ta yi wa kanta. To da haka mata, ku daina gwada maza da cewa in sun isa su sake ku. Gwada mata da in kin fita a bakacin aurenki. In kin fita a bakacin aurenki, yanzu kenan zamanta a gidan zaman zaɓinta ne ko? In tun ta fita ta saku, kaga ka ba da saki a hannunta kenan. To da wuya ka ce wa mace in kin fita a bakacin aurenki bata fita ba. Da wuya ko mace ta ce in ka cika ɗan halal ne ka sake ni, ki sakinta. Ko a fusace ki. In ka ce kakki fita, in kin fita bakacin aurenki, sai shaidan ya ce ta fita. In ka isa ka sake ni, zai nuna miki ya isa. In kai dan halal ne ka sake ni, zai nuna miki shi dan halal ne. Da aka ku da mazan ku da wannan kalmar, ku kuma ku daina gwada matan ku da wannan kalmar. In kin fita ba za ka ƙara yin miya da nama ba sai an wata guda. Naka ne ya tafi daga wata ga yadda za ka wani ya mata sai ta fita. Kuma wai akrama kallah, mata ta ce, to kuma ainihin wato sai na ce mata in kin fita a bakacin aurenki, to kuma dama ni ban yi niyya ba, dama ni ba da gaske nake ba, na yi ne dan na tsorata ta ko na firgita ta dan kaza kaza. Na ce ta dai fita. Yace wato eh dai da yake fitar wato ya ƙoƙarin sai ya yi min kwane-kwane, zan ce masa ai wannan fitar ba matsala. Saki akwai talaqu mu'allaqu al, akwai sakin da ake rataya shi akan sharadi, akwai talaqul munajjas, akwai mudaf ila al-mustaqbal. Al-mu'allaq ala shart, ka ce in kaza na yi ko in kaza ce ko in wane ya kaza, shine al-mu'allaq ala shart. Ko kuma munajjas, ya sake ta ba wani sharadi, ko kuma mudaf ila al-mustaqbal, in zamani kaza ya zo ko wata kaza ko ga wata kaza na sake ki. To waɗannan duka in mutum zai saki yayi tunani tukunna, da haka a kiyaye. Da haka kina taƙaice dai shine wannan saura biyu, in da biyu ne saura na uku, saura na uku.
In kuma na uku ne, to ba magana kome, ta tankiha zaujan gairahu. Malam, nakan yi azumi a yawancin lokaci na daga Lahadi zuwa Alhamis a jere. Sai wani ya ce min in cire Lahadi a ciki. To malam, mai ingancin haka? Eh, so yana so ya mai da kai kan sunna ne, cewa azumin da ake so a yi na sati a Litinin da Alhamis su ne ake son a yi azumin. Sun kai aka kai koyi da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sunna ta azumi ranar Litinin, ranar Alhamis. Ya faɗi dalili. Litinin ya ce saboda rana aka haife shi. Alhamis kuma ya ce a rana Allah yake karkaɗe zunuban bayi. Allah ya ga waɗanda duk waɗanda suke musulmi za musu gafara, amma banda wanda suke gaba, su kaɗai ake cirewa. Duk Alhamis ana samun wannan bonus ɗin. To dan ka samu wannan kake, to kaga kan sada da a cikin ka zo da wani abu, tun da ka da shi al'ada duk Lahadi sai ka yi, to kaga baka da wani magabaci a kai, to sai ka gyara, kuma ka rage wa kanka nauyi ma, an dan samu hutu. To malam, na yi yanka sai na manta ban yi niyya ba, ta yaya matsayin yankan? Ai ba niyya ba a wajen yanka. Ranka don a tantance tsakanin ibada, bambanci da ke tsakanin ba kawai haka za ka yanka ba tare da ko kuma mai kai ka saboda shi ba. Amma abin da ake so ne ka ce wuka yadda ka ka'idar yanka da abin da ake so a yi shi, an bar shi ya cika yana shure-shure bai yanku ba. Gudun ma wani ya aiko 7,500, wasu ne daga wasu bayan Allah, Allah ya biya musu bukatunsu, 7,500 daga wasu bayan Allah. Sai masu neman addu'a, malam a taya mu da addu'a kan rikicin da ke tsakanin iyalanmu, Allah ya daidaita su. To waɗannan rikici da ke tsakanin iyalanku, muna roƙon Allah ta'ala ya daidaita tsakanin wannan rikici, ya kawo sauƙi. Malam, bashi ya yi min yawa, a taya ni da addu'a. To akwai wacce za yi ma ko za ka yi, wacce za ka yi ka Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ita wannan addu'a, abin da yasa nake yawan nanata ta ga masu bashi, saboda na ba mutane da yawa ita sun gwada kuma sun ce mun alhamdulillah, Allah ya amsa wannan addu'a, sun fita daga bashi sun dawo sarai. Wanda suka kira na akan wannan addu'a ban san adadin su ba. Wani ya ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wannan sahabi a yadda ka ga mun, ni ma na je na yin gudun ta dare da rana, Allah kuma ya amsa, ya bani hanyar da na biya bashi. Yanzu wata kila ma ni nake bin bashin, ba ni ake bi. So da haka ka dinga yawan wannan addu'a, Allahumma fi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Da ake وليس بعدك شيء، وأنت الظاهر وليس فوقك شيء، وأنت شيء، اقض عني الدين وأغنني من الفقر. Ita ma wannan addu'a ana yin ta a cikin sallar dare, kuma ita ma tana taimakawa in ka karɓa ka samu an biya maka bashi. Kana yi Allah biya take, Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahir wa laysa fawqaka shay,